Wannan na magana da wannan da yarensa, baka jin me yake faɗa. To sai ka zauna ka yi nazari, wai wannan yaren wa ya fara ƙirƙiro shi, ya shirya jumlolin da zancen da kalan zancen? Allah ya ce ni na laƙana ma kowa yarensa. Allah ya ce aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ai ka san dai yaren ku ba mitin kuka yi a yaren kuka ƙirƙiro yaren ba. Ka tashi ne kawai ka ji ana yi. Kalku samawa malam, ayoyin Allah, ayoyin Allah. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabawar harshenku, duk abin da muke yin nan yanzu wani inda zai zauna yana kallon mu, sai dai in an ja aya kawai ya ji ayar, amma duk abin da ake faɗan nan bayi ji, bayi ji, kuma da gaske ne baya jin, kuma yana rayuwa, ya nemi aure, an ɗaura mishi aure, ya yi soyayya, ya yi komai, kuma ba da yarenka ba. Wa alwanikum, haka nan launinku, wani fari, wani ja, wani fatsi-fatsi, wani baki, wani baki kirin. Allah ce yadda kaga duwatsun can jududun bidun wa humrun muktalifun alwanuha wa garabibu sud, layuyyuka ne baƙaƙe, farare, jajaye a jikin duwatsu. Allah ya ce to haka su ma mutane haka nan suke. Wa minan nasi wad dawabi, Allah ya ce to haka ma dabbobi, wal an'ami, haka nan dabbobin gida, dukkan sauran dabbobi da suke jeji, Allah ya ce su ma haka ne. Dabbobin gida, raƙumi, saniya, akuya, tinkiya, maza da matansu, Allah ya ce su ma haka ne. Wannan sai a ce maka damisa ne, wannan sai a ce maka cita ne, kai bai maka gagara bambance su, wannan a ce ma abu kaza ne, ga sunan duka iri ɗaya, amma wadda ya san su ya bambance su, kuma halayyansu daban-daban, gudunsu daban-daban, yanayinsu daban-daban. Ba mun je Katsina ba, mun tafi wani karatu, ake tabar labarin wani da yake kama da ni, har so nake in gan shi. Kawai da ya shigo na gan shi na sake duba kaina. An jima ana ban labari, suka ce ko karatu na aka sa haka a Sunna TV, an yi sun ga ga baba ga baba, na ce kai ya aka yi irin wannan kamar har yi haka. Muna masauki sai gashi ya zo, ban san shi ba, bai san ni ba. Haka ne. A can sai ka tsinci wani yana kama da kai. Haka ne. Shine mushtabihan wa gaira mutashabi. Waɗansu 'ya'yan itatuwan Allah ce suna kama, ka dubi bambancin da ke tsakanin lemo da tanjirin, ba kowa zai iya bambance su ba in an haɗa su. Wani kamar an tsaga kara, wannan duk Allah na so nuna maka shi fa yake yin komai. Wani ɗan tashin hankali, abin tashin hankali da ba tashin hankali ba, tashin hankali. Wani kuma haƙurinsa ma har ya dinga baka haushi. To duka waɗannan suna daga cikin ayoyin Allah. Shine a can Suratun Nur Allah ke ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah gwani. Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci kowace dabba, duk wani abun da ke taka bayan ƙasa mai rai, Allah ya ce ya halicce shi ne daga ruwa, imma ruwan mani, imma ruwa Allah ya halicce shi da shi. Faminhum man yamshi ala batnihi, Allah ya ce daga cikin waɗannan halittun Allah ce akwai wanda yake ja da cikinsa, akwai ko babu? Wa minhum man yamshi ala rijlain. Allah ce akwai mai tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, akwai mai tafiya akan kafa huɗu. A farkon surar nan mun karanta kuma masu tashi da fuka-fukai. Yakhluqullahu ma yasha. Allah ce abin da ya ga dama yake halitta. Duk waɗannan ayoyi ne ko ba ayoyi ba? Ayoyi ne. Duk wannan Allah na nuna maka shine Allah, shine abin bauta da gaskiya, kuma ba abin bauta da gaskiya sai shi. Duk wani wadda za a jingina mishi bauta bai cancanta ba, domin ba zai iya yin irin waɗannan ababa ba, ba zai iya ba. To Allah shine isasshe, Allah shine isasshe, ba abin da ba yi da shi, ba kuma abin da bai iya ba. Allah ya ce wa minan nasi, haka daga cikin mutane, waddawabi da dabbobi, wal an'ami da dabbobin gida, mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Allah ce su ma haka laununnukansu yake daban-daban kamar yadda aka ambaci na duwatsu. Allah ce su ma haka suke. Su dabbobin su ma kala-kala ne, su ma dabbobin gidan kala-kala ne. Raguna a ce maka akwai na Sudan, akwai na ina ne, akwai na ina ne, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su ma awakin kala-kala ne. Akuya ce ko taure ne, gashi nan taure ne, taure ne, ko bunsuru ne, bunsuru ne, ƙato ka gan shi kamar wani rago. Wani waje kuma ka gana su cukul cukul cukul, yan ƙanana ƙanana. Haka ne ko ba haka ba? Allah sai ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai masana waɗanda suka san Allah. Yanzu ba an gaya mana sifofi na Allah da ayyukan Allah ba? To wadda ya san haka, ya karanta haka, ya yi nazari game da haka, ai zai ga girman Allah iyaka. Haka ne ko? To wannan zai sa ya zama mai tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Allah ce iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamansu. Malamai su ne waɗanda suke tsoron Allah saboda sun san Allah, sun san girman Allah. Wannan kuma na lazimta duk wanda bayi tsoron Allah, rashin tsoron Allahnsa na kore malantansa ko yayi karatu. Domin abu biyu Allah ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ne masu tsoron Allah. To duk inda kaga malami ko bai tsoron Allah, to ba malami ba ne, me dai karatu ne kawai. Jama'a mun fahimta? Domin karatun bai ja shi zuwa ga ganin girman Allah yadda zai ji tsoron Allah ba. Haka Mujahid yake faɗa ƙarƙashin wannan aya, innamal alimu man kashiya Allah azza wa jalla. Malami shine mai tsoron Allah, wanda bai tsoron Allah ba malami ba ne ba. Idan kowa zai ji tsoron Allah, to malamai su ya kamata a ce a sahun gaba wajen jin tsoron Allah, domin su suka fi karanta sifofin Allah, su suka fi karanta sunayen Allah, su suka fi karanta halittu da Allah ya halitta, su suka fi karanta wuta, su suka fi karanta aljanna. Wadda yake karanta wannan ai ya kamata ya zan mai tsoron Allah. To in karanta wannan bai sa ya ji tsoron Allah ba, to ba malami ba ne ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka babbar riba a harkar ilimi, neman ilimi, babbar riba shine ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Ka san Allah shi ya halicce ka, ka karanta irin waɗannan dalilai da Allah ya tabbatar, ka kuma yarda ba wadda zai iya yin haka idan ba Allah ba. Waɗanda suka ƙaryata, Allah ya baka labarin abin da ya faru da su kafin ka, abin da ya faru da su ɗin kuma da gaske ne. Ya kuma nuna maka alamomi gashi nan na waɗanda aka halakar da su ɗin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billaili afala ta'qilun. Ka gamsu Allah ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gamsu mutuwa za ta zo ma kwatsam. Ka gamsu Akwai tambayan da za a ma a kabari, ka gamsu za a tsaye da kai a filin alkiyama a maka hisabi a ma kisasi, ka gamsu akwai ƙetare siraɗi, ka gamsu akwai wuta ko aljanna, kuma ka gagara biyayya ma wannan mahaliccin kan, ai bai kamata a ce ma kai malami ba ne. Domin ribar malantan, ilimin sanin Allahn, ai shine don ka zama mai tsoron Allah.